Shawo giya ba. Mutum mai cutar jama'a ba zai kwarjini ba. Mutum mara adalci ba zai yi farin jini ba. Mutum mai sata ba zai yi kyan nasaba ba. Mutum mai amana ba za ya cinye haƙi ba. Mutum mai mutane ba za ya zama shi kaɗai ba.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin sharhin labarin wasanni. Sunana Bashir Muhammad, wanda zan gabatar tare da abokin aiki
Muhammad Sadis Dada.
Na Muhammad, kasancewar kwana 2 ba mu leƙo mun yi wannan shiri ba, duba da yadda ya kasance ka yi tafiya zuwa karatu wata ƙasa. Alhamdulillah, yanzu ka dawo, za mu ɗora. Idan muka duba yadda wasanni yake tafiya, za mu iya cewa mu fara daga nan gida Najeriya, mu ɗauki yadda ake gudanar da gasa ta rukunin aji na ɗaya, wato Premier League ta ƙasa Najeriya. Duba da yadda za a ce wasannin yana ta tafiya yadda ya kamata, kuma a iya cewa wasanni ya yi nisa, duk da a farkon fara ita gasar an dinga samun matsaloli a ɓangaren ƙungiyoyin da suke wasanni a gida, kuma matsalolin suna ƙalubalantar ainihin alƙalan wasan ko alƙalancin wasan da aka yi musu, ko an yi wasa a gida sun yi canja ras, ko kuma an zo har gida an ci su. To, duba da za a ce a baya kawai ɗin kana gida ka ci wasa ne, diran ma ka san wahala yake na auye ya je ya riko duro. To amma a wannan karan ana iya zuwa har gida a ci mutum. Shin me ya kawo wannan nasarar da mu nasara muke gani ba koma baya ne? Shin me ya kawo wannan nasarar?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ko ba komai, Bashir, wannan nasara ce gagaruma ga duk masu bibiyar harkar wasanni a Najeriya da manazarta sharhin labarin wasanni. Domin idan ka kalli kunshin shugabanci na hukumar gudanar da gasar Premier League ta ƙasa, wato ajin ƙwararru na ƙasa ta Premier League, dole ka jinjina musu, ka yaba musu a wannan kakar wasannin, domin duba da irin matakai da hukumar ta ɗauka na ƙoƙarin daƙile duk abin da yake da alaƙa da rashawa akan harkar wasanni. Kamar yadda muka sani da a baya, wanda yake a gida lallai ne sai ya samu nasara, saboda zai haɗa kai da alƙalan wasa wajen ba su kuɗaɗe, wajen ya ga ya kai bantansa ko da bai da kyau. Kuma komun kyan 'yan wasan ka da gogewarsu da ƙwarewarsu, in ka tafi ka bar gidanka, to sai abin da Hali ya yiwu, saboda ganin cewar za a taru a daƙile ka ne.
hali ya yi.
To amma zuwan wannan kakar wasanni ta zo da abubuwa na ban mamaki, wanda dole sai ka tsaya ka yi addu'a, saboda kuɗin da wani duk tunaninka ba zai iya tallafa maka da misƙali da komai ba a wajen harkar haɗa kai da alƙalan wasa a yi abin da yake ba daidai ba. Shi wanda yake kula da wannan ɓangare na naɗa alƙalan wasa, shi shugaban hukumar wasanni ta jihar Kano, ya tsaya tsayin daka, mutum ne wanda yake ƙoƙarin sai ya ga ya daƙile wannan abun. Wannan ta sa ya ƙara samun tagomashi da kima a idan mahukunta a harkar wasanni a Najeriya, saboda kullum burinsa a tsaya a yi gaskiya. To ko ba komai za a iya cewa gaskiyar magana, wato kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, duba da yadda zaka ga cewar idan ka tafi wasa za ka yi nasara a waje, wanda yake gida zai iya yin rashin nasara. So wannan abun a gode musu ne, kuma muna fata wannan abubuwa su ɗore har a nan gaba.
Ka san akwai matsaloli ta su ƙungiyoyin da suka dinga rasa wasanni a gida. Har akwai ƙungiyar da sun sami alƙalin wasa sun dake shi, sun ma jikkata shi sosai. To wannan baka ganin su sauyin da aka samu na adalci a ainihin alƙalanci, su ƙungiyoyin ba su karɓi wannan sauyin ba?
Wato akwai bara gurbi a cikin su shugabanni na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Najeriya. Akwai wanda suke suna cikin gasar amma sun tabbatar da an fi ƙarfinsu, waɗanda idan ba waɗannan cin hancin suka bayar ba, sun san cewar abubuwa ba za su yi nasara ba. To saboda haka idan aka samu alƙalin wasa wanda yake jajirtacce, wanda shi burinsa ya tsaya ya ɗaga darajarsa, a ga cewar ya yi abin da ya kamata, to sai a harzika magoya baya wajen su tasan masa su fara farautar rayuwarsa. Irin waɗannan abubuwan sun faru a farko-farkon fara gasar, wanda kuma alhamdulillah zuwa yanzu an ɗau matakai na ladabtar da su waɗannan ƙungiyoyin, don akwai ƙungiyoyin da aka ci tare su naira kusan miliyan 4 tare da ɗauke su wasa biyu ko uku Ba a gida ba.
Za su yi a wasu
Za su yi a wasu garuruwan. To wannan ya kawo daƙile wannan abubuwan. Zuwa yanzu dai ba a samun ci gaba da faruwar irin waɗannan abubuwan.
Wannan kenan. Ka san bisa al'ada mukan leƙa ƙasashen Afirka, ƙasashen Turai, ƙasashen kudancin Amurka, har da ɓangaren Asiya. A wannan karan mai duba mu ɗauki shirin kacokan mai duba ga yadda ake gudanar da wasanni a nahiyar Turai. A cikin kwanakin da muka bi mai shirin nan ba, abubuwa da dama sun faru. Ka san a ƙasar Ingila, ina tunanin lokacin da rabon da mai shirin tun lokacin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana na ɗaya da wajen maki 7 ne ko 5 ne tsakaninta da Manchester City.
tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon
Yau gashi duk da Liverpool ɗin tana a matsayi na ɗaya, amma tazarar maki 2 ne nan. Kuma idan an zo an yi wasa, idan har ƙungiyar Manchester City
ta samu nasara
a kwanton wasan da take da shi, to Liverpool za ta koma mataki na biyu.
na biyu,
To wai menene matsalar ma Liverpool da zaka ga a shekarun baya lokacin da su Gerrard su ne musu wasa, Steven Gerrard su ne musu wasa, za ga an taho kamar za a sami damar da za a sami
nasarar lashe gasar.
To daga ƙarshe kuma sai ka ga wata ƙungiyar ta zo ta buge su ta ɗauka. Shin menene matsalar Liverpool da take samu?
Wato Abin da yake faruwa a nahiyar Turai akan harkar ƙwallon ƙafa, gaskiyar magana, batu musamman a Premier League ta ƙasar Ingila a yanzu, shine a shekarun nan Liverpool sun samu gwarazan 'yan wasa waɗanda za su iya taimaka musu. In ka ɗauki tun zamanin su dan tsohon ɗan wasan su wanda yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Luis Suarez, wanda suka samu damar da za su iya cin wannan gasar. To amma gasar a nahiyar Turai sai ta zama kamar wata wacce take da wani irin, wato abin da ake kira, take bin abin da ake kira record a harshen Turanci. Tun da aka fara gasar Premier League, aka sanya mata suna Premier, Liverpool kusan shekaru 25 kenan ba su lashe wannan gasar ba. Kuma za su ɗauko abin da su musu wani nasara, amma a ƙarshe sai gajiya da kuma wasu abubuwa su zo su dabaibaye wannan ƙungiyar ta rasa samun nasara. Idan baka manta ba, shekaru 3 sun samu wannan matsalar, suka duro 11 a cikin gasar, wanda ba su yi rashin nasara ba, amma canja ras ɗin nan da suka rinka yi wasanni 11 ya rasa su.
Yayi yawa.
Yayi yawa. Idan ka ɗauki canja ras 11, zai baka maki 22 kenan aka zubar. Wannan ya hana su ga cin wannan gasar. Kuma Allah hakika a yanzu idan ka ɗauki kyansu da gogewar 'yan wasansu, ya kai su iya cin gasar. To amma wasu dalilai na ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City ɗin, tana da yawan 'yan wasa masu kyau da gogewa. Wannan ya ja ƙalubale yake cike a cikin gasar, wanda har iya zuwa yanzu ba za ka iya cewa ita kanta Liverpool din ba za ta iya lashe gasar ba. Gasa ce wacce dai ake bugawa a yanzu, suna kan gaba da maki 2 tare da cewar sun yi wasa 31, a inda Man City take mataki na biyu, mataki na biyu da kuma wasanni 30. To saboda haka ba za ka iya cewa ba za su ci ba, ba za ka iya cewa kuma za su ci ba, wanda lokaci ne kawai zai nuna
a wanda zai sami nasarar cin To idan muka leƙa ƙasar Spain, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke ita ma a ƙasar Ingila.
wannan gasa a yanzu. Ingila.
Ka san akan wannan wasan za mu sa gasa ta sai dai lokaci a ƙarshen shirin nan dai za mu faɗi tambayar da za a amsa. Ya kake kallon ainihin wasa tsakanin Manchester United da kuma ita ainihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duba da cewa Barcelona sau biyu tana doke Manchester United a wasan ƙarshe na zakarin nahiyar Turai? Ya kake ganin da ƙarshe wasan zai kaya?
So Bashir, wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke Ingila abu ne wanda zai ɗau hankalin duniya, domin gasa ce ta wacce ake fatan lashe kofin zakarun nahiyar Turai, wanda duk masu alƙalima suna nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita aka fi kaddarawa ma nasara ta lashe kofin gasan ma gaba ɗaya, duba da yanayin yadda wasannin yake suke ƙoƙari a wasan, cewar har ya zuwa yanzu rashin nasara suka ba su rashin nasara a cikin wannan Gasa ba.
gasa ba.
Kuma in ka dubi gogewar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ka kamanta su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, za ga cewar akwai bambanci na gogewa da kuma bambancin ƙwararru sosai a cikin harkar. Dan in ka dubi jagoran na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, shi Lionel Messi, za ga shine ɗan wasa na biyu wanda ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallaye a tarihin gasar Ita
Zakarin nahiyar Turai.
Nahiyar Turai din, UEFA Champions League ɗin, wanda yake bin Cristiano Ronaldo a wajen zira kwallaye a tarihin gasar matin da aka kawo gasar.
Cristiano da yake bugawa
So wannan abu ne wanda zaka dubi, in ka ɗauki a fili zaka ga dukkan prediction, abinda ake cewa za abinda masu manazarta suke kallo, cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester.
ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta
Amma dai duk da dai shi wasa ne, wato mace ce da ciki, ba a san me In ka dubi yadda ita Manchester ta zo wannan wurin, cewar PSG, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, aka je har gida.
Me za ta haifa ba. Abu ma mai sauƙi in ka kalli wasan Madrid da Ajax.
Da Ajax.
Yawa.
So ba za ka kaddara cewar Madrid za ta fita da gasar ba. amma
To mu duba ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid, sun dawo da Zidane don ya ceto ƙungiyar. Kalli irin gudunmawar da Zidane ya bawa Madrid a tsawon shekara 2.5 da ya riƙe ƙungiyar. To kana ganin Madrid yanzu tana cikin halin haula'i, shin Zidane zai iya ceto ta?
A to, abin da yake faruwa shine, Bashir, wato Zidane ya karɓi, shi mai horaswa Zinedine Zidane ya karɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne ba don ya ceto ta a wannan kakar wasannin ba.
Shekara mai zuwa kenan.
Shekara mai zuwa, domin lokacin da ya karɓe ta an cire ta daga kofin da ake kira Copa del Rey. Sannan wasa 11 ya rage ya karɓa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bashi maki 12 tazara, wanda kuma abu ne mai wahalar gaske ya Tarar da ita.
ya tarar da ita.
Sannan a lokacin da ya karɓa an cire ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid daga cin kofin zakarun nahiyar Turai. Saboda magana ce ta a gina ƙungiyar zuwa kakar wasanni mai zuwa, kuma alal hakika zai iya gina ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa, duba da sharɗin da ya ba wa ƙungiyar kafin ya karɓi aiki a ƙungiyar a wannan dawowa ta biyu. Ya yadda cewar sai an tabbatar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mahukunta ba za su sa hannu a cikin harkokin cinikayyar 'yan wasa, wanda kamar yadda ka sani a da a baya shi Florentino Perez, wato shugaban ƙungiyar, shine yake da damar ɗaukar wanda ya so da ajiye wanda ya so. Amma yanzu idan ya nemi wannan damar kuma sun yadda cewar ya nemi kuma su ba shi wadatattun kuɗin da zai iya samo kuɗin da zai iya neman waɗannan 'yan wasa yayin da aka buɗe cinikayya ta A cikin ƙungiyar ana ɗaukar ta a matsayin ita ce ma ta ɗaya ƙungiyoyin da suka fi kowane ƙungiya kuɗi a duniya.
Akwai kuɗi da yawa a cikin ƙungiyar. An tara su.
Sannan abu na uku, za su bashi albashi sama da kowane mai horaswa a duniya. So bisa ga wannan dalilan ma iya cewa idan aka bashi wannan, aka cika wannan sharɗan, wato shi mai horas da ƙungiyar zai samu nasara gagaruma ta Dawo da martabar ƙungiyar a kakar wasanni da zai fuskanta a nan gaba.
ta dawo da martabar ƙungiya.
Amma zuwa yanzu a iya ci kiran abin da ake cewa da harshen Turanci wai game over, cewar ai komai ya Wasa ya ƙare, cewar ba su da hannu a cikin kowace irin gasa.
Wasa ya ƙare. Da duba da lokaci ba, amma ka san akwai gasa da za mu saka.
No.
Akwai sharaɗi na ita ainihin sa gasar.
No.
Mun ce za mu sa gasar ne akan wasan Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United.
Wanda za a fara bugawa a Old Trafford.
Yawa, za a yi wasan farko a Old Trafford ranar Ranar 9 ga wata ko?
filin wasa na Manchester United.
Za a yi wannan wasan. Sharuɗan gasar ƙwaya ɗaya ne da mutum zai cika, sai kuma ya turo yawa Saƙon.
saƙon amsa.
Sharaɗin shine wajibi ne a turo saƙon kar ya wuce ranar 8 ga wata. Idan ya shigo ranar 9 ga wata, mutum ko ya ci Bai ci wannan gasar ba.
bai ci wannan.
Daga yau da muka yi wannan shirin, za a fara turo amsar abin da za mu tambaya, za a turo zuwa ranar 8 ga wata, 8 ga watan 4. Shine tambayar ita ce nan: nawa da nawa za a tashi tsakanin Barcelona da Manchester a gidan Manchester United?
a gidan Manchester
Nawa da nawa?
Akwai gagarumar kyauta ga duk wanda ya samu amsa ita wannan tambaya.
kyauta ya samu nasarar amsa ita Tambaya.
Cewar sannan kuma sharaɗin shine idan wani ya riga ya amsa tambayar kafin ka, ma'ana wanda to za a dubi wanda ya fara amsa wannan tambayar shine ya lashe gasar.
Wanda ya fara amsa tambayar, yawa, kyautar
A iya turowa mutum ya zamanto cewar dukkan mutane sun yi prediction cewar za a tashi ko 2-1 ko 2-2 misali, sai ya zamanto cewar to mutane da yawa ne suka yi samu wannan nasarar.
Yawa, ko da an turo rana ɗaya, wanda saƙon sai fara shine ya sami wannan kyauta, tunda kyautar da ya ƙwaya ɗaya ce kuma babbar kyauta ce nan.
Wanda saƙon sai fara shigowa shine nasarar lashe wannan
Nawa da nawa za a tashi tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wasan da za a yi ranar 9 ga wata a filin wasa na Old Trafford? Za a turo mana saƙon karta kwana akan lambobin waya kamar haka: 09084113971. Wannan shine. Sai lambar wajenka da za a tura.
Akwai 08 Akwai 08036, ko na iya faɗa da harshen Turanci saboda in kasa, 08036752964. Wannan ita ce lambar da za a aiko da sakonnin, kuma sakonnin kar ya wuce ranar 8 ga wata, wato kwana ɗaya kafin wannan gabatar da wannan wasa. Duk kuma wanda ya samu nasarar lashe wannan gasa, za mu sanar da shi, zai zo nan gidan mujallar Matashiya domin karɓar kyauta da ya samu nasara a kai. Kada mutane su manta cewar ranar 8 ga wata za a rufe wannan aiko da saƙon.
Muhammad, gaba ɗaya anan za mu karkare shirin. Ga masu kallon mu a TV na Matashiya, za su iya lalubar mu a shafinmu na intanet www.matashiya.com. Ba ɗaya anan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin abokin aiki
Muhammad Sadis Yada
da shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim, da wanda ya ɗauka mana shirin ya zo gare ku Ahmad Buhari, da Idris Ya'u Yahuza, sai ni da na shirya na gabatar, Bashir Muhammad, nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu.